Muna so kamar yadda ita tsohuwar gwamnati ta yi amfani da ita hukumar tace fina-finai ta ɓata komai. So muna so mu ma mu amfani da hukumar tace fina-finai domin mu gyara komai. Ta inda aka hau Ta nan ake sauka.
ta nan ake sauka.
So amma problem da muke da shi, mun riga mun yi kitso da kwarkwata. Shi wannan jami'i namu muna masa kallon ungulu da kan zabo ne, domin tun da ya zo bai tsaya ya kamata ya abin da ya na gyara ba. So ya dai bi masu maganin basir da shawara, yana ta bibiyar su, ba kuma abin da ya kamata yi ba, da yawan ziyarce-ziyarce da ɗaukar hotuna ba su ba ne abin da ya kawo. Duk mutumin da ka bai mukami, shi sabon shugaban.
Shi sabon shugaban hukumar kenan.
So ba kuma wannan abin ya kamata mu saka ba. Kullum mutane suna yin waƙa, suna zagin sarakunan mu, suna zagin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma gwamna, kuma ya zura musu idanu ya kalle su. Ko da yake daga ran da aka raka shi ma mutane za su fuskanci cewar ba shi da niyyar yayi gyara akan tsarin, domin mutanen da suka raka shi waɗancan mutanen ne da muke ganin cewar sun yi ba daidai ba, sai muka gansu da su suna murna suna dariya a tare. To tun daga nan sun cewar to akwai matsala fa. Tun daga nan ita ce in akwai wata shawara da zan ba wa gwamna ta Kano, wannan shine shawarar farko da zan bai mai girma gwamna domin mu fara gyara wannan barakar, domin kar mu su mu dinga yin abu tufka da warwara.
Oscar, baka ganin cewa yayi a zo a haɗu gaba ɗaya a zo a gyara? Baka ganin hakan dole sai an haɗa da kowa da kowa za a gyara?
Kai yanzu akwai wani mutum da ka gani da aka bashi mukami a Najeriya dan wata jam'iyya, kaga wani dan wani jam'iyya ya raka shi? Kai a Najeriya ina gani wannan abu? A yau akwai chairman na Mofan na Kano State, Salisu Officer, ya kirawo shi a waya ya ce kana kallon yara suna zagin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, suna zagin mai girma gwamna, ya kamata mu tsaida wannan abun. Kalmar da ta fito daga bakinsa cewa yayi shi bai gani ba, shi bai gani ba. Wannan dalilin yasa na ɗauki wani clip da aka zagi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na ɗora a feji ina yau, domin in bai gani ba za a gaya masa na saka.
Kuma sabo ne aka yi?
Sabo ne aka yi bayan an naɗa tsohon gwamnan jihar Kano shugaban jam'iyya.
Kuma a jihar Kano aka yi wannan waƙa?
A jihar Kano, a Zoo Road aka ci mutuncin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Me amfanin mu a masana'antar Kano ana zagin iyayen gidanmu? Me amfanin mu na mukamin da aka bamu ana zagin iyayen gidanmu? Kana nufin cewa yanzu idan muka ƙyale wannan abun yana ci gaba, akwai wa muke takama da shi? Ba shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba? To an zage shi, za a zagi gwamnan, za a zagi kowa. Tunda shi kaɗai ne muke ganin shi ne allar rantsuwar mu. Yau kuma an kai ƙarshe ana yi masa. Gwamnan zai samu lafiya shi ma? Eh?
Na'am, to Oscar, watakila za a ce ai kun zama uwa ɗaya uba ɗaya, duk faɗi tashi kusan tare aka dinga ganin ku wajen yaƙin neman zaɓe. Watakila akwai hanyar da za a zauna a haska masa cewa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, kuma dole a gyara kaza.
Mai girma gwamna ya ce wa kwamishinonin sama in ba su daidai ba zai cire su. Amma duk wannan kwamishinonin da su aka je duk 44 local government, irin ji da ciwo da suke ji na nasarar zaɓe, ko in an faɗi ko an yi nasara, da murnar da mutum zai yi, duk da su aka yi. Haka shi ma ɗin wannan da shi aka yi ɗin, amma fa in kai ba daidai ba sai a canza ka. Ko ni ne ba daidai ba a cire ni.
To yanzu kun ba shi shawara shi ya gyara?
Bai ma neme mu ba, domin bai yadda ma da mu ba.
Tunda ba nisa ba.
Ni kawowa yanzu bai tuntuɓe ni ba. Domin abin da na gano cewa akwai matsala, da na ɗauki hotonsa na saka a social media ina taya shi murna, sai na ga bai ce min na gode ba. Sai na leƙa sai na ga yayi wa Daso ya gode, yayi wa Alinu, yayi wa mai shadda, yayi wa mai shinku da duk wani ɗan APC. Sai na ga ni fa ɗan NPP ne, ɗan wanshi ɗan Kwankwasiya bai min ba, sai na gano akwai matsala. To tun daga nan na gano cewar mun riga mun kitso da kwarkwata, angulu ce da kan zabuwa.